الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ranar nan ta Asabar, 5 ga watan Safar, shekara ta 1446, daidai da 10 ga watan 8, shekara ta 2024, mun halara na ne a cikin wannan ɗaki mai girma domin karrama wakilan jihar Zamfara a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa, wadda ƙungiyar mahaddata Alkur'ani mai girma, wato Rabida, takan shirya a kowace shekara, kuma ake jujjuya ta daga jiha zuwa jiha, wanda a wannan karo wakilan jihar Zamfara sun samu halartar wannan musabaka kuma sun dawo da gagarumar nasara a wajen wannan musabakar. Akan haka ne aka haɗu domin karrama su da kuma hannanta musu kyaututtukan da suka samu a matakai daban-daban da suka yi takara a wajen wannan wakilci na jihar Zamfara. Ba da wani jinkiri ba, zan amfani da wannan dama in gayyato Liman Abdullahi Salihu Aleru, liman masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan garin Gusau, ya buɗe mana wannan haɗuwa mai tarin albarka da addu'a kamin gabatar da jawabai da ba da karramawa zuwa ga waɗannan bayin Allah da suka wakilci jihar Zamfara a wajen wannan musabaka ta Rabida da aka gudanar tun daga ranar 28 ga watan 7 shekara ta 2024 zuwa ranar 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Bismillah.
Ayi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin. Da fatar Allah karɓi wannan addu'a da liman ya gabatar a wajen wannan haɗuwa mai tarin albarka. Da wannan ne zan amfani da wannan dama in gayyato mai ba da shawara na musamman ga mai daraja gwamnan jiha akan religious matters, Malam Bello Isa Almufti, domin ya gabatar da jawabi. Kamin mu ce a kamin jawabin shi, ya kamata a gabatar da karatun wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda zan amfani da wannan dama in gayyato ainihin ita gwarzuwar shekara a wajen wannan musabaka karo na 14 da ƙungiyar Rabida sukan shirya, wato Maryam Abdullahi Liman, ta karanto mana su daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kamin mu je ga matakin gabatar da jawabai. Maryam Abdullahi Liman, gwarzuwa a wajen wannan musabaka ta Rabida da ta gudana, wadda kuma ake shirya ta ga makarantun sakandire na boko zalla kuma ga 'ya'ya mata kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Karatun Alƙur'ani mai girma kenan muka ji daga gwarzon shekara a wajen musabakar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasa karo na 14, wadda ƙungiyar alaram a mahaddata Alƙur'ani mai girma, wato Rabida, takan shirya, kuma a jihar Katsina ta ɗauki nauyin bakuncin wannan musabaka da ta gudana tun daga ranar 28 ga watan 7 shekara ta 2024 zuwa 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Ɗaya daga cikin wakilan wannan ƙungiya ta Rabida a nan jihar Zamfara, kuma sakataren ita ƙungiya a matakin jiha, Malam Alaramma Jamilu Ɗan Magori, wanda zai mana takaitaccen bayani dangane da yadda ainihin ita musabakar ta gudana. Kuma kamin can, tare da mu akwai wasu daga cikin masu ruwa da tsaki ga sha'anin musabaka a jihar Zamfara, tun daga shi Malam Bello Isa Almufti, wanda ke memba ne a cikin kwamitin musabaka, da Dr. Saminu Talha, da kuma Malam Umar Bello Jabaka, da kuma Alhaji Salisu Muhammad Bungudu. Duka suna daga cikin membobi na babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara. Kuma kamar da aka ga liman ya buɗe wannan haɗuwa da addu'a, shi ma dama mai hidima ne ga Alƙur'ani kuma masanin tajwidi tun shekaru da dama da suka gudana, kusan su ne gaba ta farko ga masanan tajwidi a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Ga Malam Jamilu Dan Magori.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatawa ya gabata cewa wannan musabaka ta Rabita, wadda haɗaɗɗiyar ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa baki ɗaya wadda ke shiryawa a duk shekara ga 'yan mata 'yan sakandare, waɗanda lokacin da ake gabatar da musabaka ta ƙasa wadda Ɗan Fodiyo ke shiryawa, su kuma suna makarantunsu. To kuma sai wannan ƙungiya mai albarka ta yi tunanin cewa to ya kamata su ma 'yan mata wato a ɓullo masu da wannan tsari na cewa a shirya musu wannan musabaka tun daga matakin local government har zuwa matakin jiha har zuwa matakin ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, wannan jiha ta mu ta Zamfara, kamar da an ka sani, jiha ce mai albarka, wadda wannan ita ce so na biyu da muna ɗauko gwarzuwa a wannan musabaka ɗin. Wannan musabaka, kamar da aka sani, an ɗauki shekaru kusan shekara 13 ana gabatar da ita, wadda jihohi ke ɗauka lokaci bayan lokaci. Akwai shekarar da jihar Sokoto ta ɗauka, akwai shekarar da jihar Adamawa ta ɗauka, akwai shekarar ma da mai alfarma Sarkin Musulmi shi ya ɗauki wannan musabaka ga aljihunsa. Akwai shekarar kuma da mai girma garkuwan alarammomin Najeriya, Gwani Jos, shi ya ɗauki wannan musabaka ga aljihunsa. Wannan shekara kuma gwamnatin jihar Katsina ita ta ɗauki gudanar da wannan musabaka a baki ɗaya, wadda aka ɗauki kwana 3 zuwa 5 ana yi, har Allah kuma ya nuna mana an kai ƙarshen ta. Da ƙarshe wannan jiha ta muka samu gagaruman nasara, muka samu gwarzuwa wadda ita ce ta kowa a mataki na ƙoli na hizib 60. Alhamdulillah, wannan nasarori muke samu ba su rasa nasaba da irin ƙoƙari da kuma gudunmuwa da wato wannan kwamiti mai albarka na musabaka na jihar Zamfara, wanda yake ƙarƙashin jagorancin wato Injiniya Ahmad Yandi, wanda mai girma Gwamna Dauda Lawal ya kafa. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ma mu gudunmuwa sosai 100%, wanda ba dan da Allah ya sa sun san muhimmancin wannan al'amari ba, to da wannan musabaka ma ba za mu je ta ba. Alhamdulillah, wato godiya ta musamman wadda ita ta musamman ce zuwa ga mai baiwa gwamna shawara akan lamuran addini, Malam Bello Musa Almufti, wanda ya nuna damuwarsa da kuma kishinsa ga Alkur'ani mai girma, wanda ya yi tsaye-tsayin daka, wanda ya ga cewa lallai wannan musabaka an tabbatar da an tahi kuma an tabbatar da an je ba tare da kowace irin matsala ba. Ya yi tsaye bayanan bayanan har Allah ta'ala ya kaddarce mu muka yi wannan tafiya, kuma gashi mun samu nasara ga wannan tafiya. Kamar yadda na faɗa tun farko cewa gwamnatocin jihohi da wasu mutane waɗanda suke wato individual suke ɗaukar nauyin wannan musabaka. Muna fatar insha Allahu wannan gwamnati mai albarka ta jihar Zamfara A wannan shekara ta ɗauki nauyin wannan musabaka a gabatar da ita a wannan jiha. Kasancewar jihar Zamfara jiha ce wadda ta yi suna a wurin karatun Alƙur'ani mai girma. Duk inda muka je, duk yadda ake musabaka, kowa ya karatu, in ɗan Zamfara bai karatu ba, to akwai sauran magana. To kuma gashi kafa wannan musabaka so biyu muna ɗauko gwarzuwar shekara. To da wannan muke roƙo tun daga body namu na national har wannan body namu na jiha cewa wannan gwamnati ta duba yiwuwar ɗaukan nauyin a gabatar da wannan musabaka ta ƙasa baki ɗaya a wannan jiha tamu. Abu na ƙarshe shine godiya ga wato su members na kwamiti waɗanda su ma suka ba da gudunmuwarsu tun daga Dr. Thaminu Talatu Ahmad da Malam Salisu Bungudu da sakataren wannan kwamiti baki ɗaya, Malam Bello Jabaka, waɗanda muna kan hanya ma suna bibiyan mu har muka sauka, har duk abin da muke yi, wato suna bibiyan mu, suna muraƙaba su ga cewa an yi wannan tafiya lafiya kuma an dawo lafiya. Saboda haka muna ƙara roƙo da wannan gwamnati cewa shekara mai zuwa a ɗauki nauyin wannan musabaka, kasancewar wannan jiha tamu ta yi suna ga abin da ya shahi Alƙur'ani mai girma da kuma ba da gudunmuwa ga Alƙur'ani mai girma da makarantansa. Zan tsaya a nan. Kamar yadda aka sani, ni sakatare ne na wannan ƙungiya na jiha. Chairman ɗina baya na ya tafiya, shine Alaramma Ibrahim Ibrahim, shine ke jagorantar wannan ƙungiya a matakin jiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan daga wakilin ƙungiyar Rabida a reshen jihar Zamfara kuma sakataren ƙungiyar Rabida a wannan jiha, Malam Jamilu Ɗan Magori, a wajen hannanta waɗannan kyaututtuka da karrama waɗannan wakilai na jihar Zamfara. Kuma da wannan ne za mu je ga matakin karrama wasu waɗannan wakilai na jihar Zamfara da suka fafata a matakai daban-daban a wajen wannan musabaka ta ƙasa karo na 14 da ƙungiyar Rabida kan shirya. Kuma za mu fara da gabatar da kyauta ga Mufida Lawal Tsafe, 'yar takara da ta yi takara a mataki na biyu na musabakar, matakin da ƙunshi har da hizo 40 tare da tajwidi, nazarce da aikace. Mufida Lawal Tsafe ta samu, ita ce ta zo ta biyar a wannan mataki, kuma ta samu kyautar zanen gado babba da bargo da kuma kuɗi da kuma shahada. Kuma zan amfani da wannan dama in gayyato Liman Abdullahi Salihu Aleru ya hannanta wannan karramawa zuwa ga wannan ɗaliba Mufida Lawal Tsafe a wajen wannan taro na hannanta musu kyaututtukansu da kuma karrama su domin ƙara ba su ƙwarin gwiwa a wajen tashi tsaye a wajen hidima ga karatun littafin Allah Alƙur'ani mai girma.
To Allah shi miki albarka, Allah shi miki albarka, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Malam Yakubu, akwai certificate, akwai kuɗi, akwai bargo.
Ga certificate nan, ga kuma lambula nan, ga bargo. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.
To liman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kyauta kenan ta ɗaliba Mufida Lawal Tsafe, wadda ta wakilci jihar Zamfara a mataki na biyu na musabakar, matakin na da hizo 40 tare da tajwidi, nazarce da aikace, kuma ta zo ta biyar a wannan matakin. Kamar da aka gani, ta samu kyautar zanen gado babba, bargo, kuɗi da kuma shahada, wato certificate. To da wannan ne za mu je ga ɗaliba ta gaba, Zinnira Hassan, wadda ta wakilci jihar Zamfara a mataki na uku na musabakar, matakin da na ƙunshi har da hizo 20 tare da tajwidi, nazarce da aikace. Zinnira Hassan ita ce ta zo ta biyu a wannan matakin, kuma ta samu kyautar zanen gado babba da bargo da kuma kuɗi da shahada. Zan amfani da wannan dama in gayyato sakataren babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Malam Umar Bello Jabaka, ya hannanta wannan karramawa ga wannan ɗaliba Zinnira Hassan, wadda ta zo ta biyu a wajen musabakar ta Rabida karo na 14 da ta gudana a jihar Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi farin cikin gabatar da wannan gare ki. Allah ya sanya albarka. Allah ya sa a yi na tsoron Allah. Assalamu alaikum.
An ba ta certificate? To, da atamfa? Na'am. To, sakatare, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan ne za mu je ga mataki na koli, matakin har da hizo 60 tare da tajwidi nazarce da kuma aikace, wanda a wannan matakin ne ake fitar da gwarzon shekara, wanda kuma wannan matakin Allah cikin ikon shi ya ba da shi ga wakilin jihar Zamfara, Maryam Abdullahi Liman. Kuma zan amfani da wannan dama in gaito mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, wanda Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti yake wakilta, kuma memba a cikin kwamitin musabaka na jihar Zamfara, ya hannanta wannan karramawa ga gwarzon shekara a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta Rabida karo na 14. A Maryam Abdullahi Liman ta samu kyautar kujerar umra, ta samu deep freezer, ta samu kuɗi, ta samu bargo, ta samu atamfa da kuma shahada. To, ga waɗannan kayayyaki nan kamar da yake gani, wakilin mai daraja gwamna, Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti zai hannanta ga wannan gwarzuwa a wajen musabaka Rabida karo na 14.
Faɗi adadin kuɗin, 80,000.
To, ta samu kujerar umra, ta samu kuɗi naira 80,000, ta samu deep freezer, ta samu atamfa, ta samu bargo, haka kuma akwai shahada wadda za a hannanta mata daga ƙungiyar Rabida ta ƙasa a wajen wannan musabaka da ta halarta a jihar Katsina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, nake farin cikin miƙa ma Maryam Abdullahi Liman Aleru wannan kyauta da ta samu, da fatan Allah ya sa albarka da alkhairi mai yawa a cikin wannan nasara.
Amin.
Muna alfahari da wannan, kuma Allah ya saka ma iyayenki da alkhairi.
Amin.
Allah ka tabbatar musu da aljanna akan wannan tarbiyya da suka baki.
To, kamar da aka ji kuma aka gani, Maryam Abdullahi Liman ta samu kyautar kujerar umra, ta samu deep freezer, ta samu kuɗi naira 80,000 da bargo da atamfa da kuma shahada. Haka abu na gaba, ƙungiyar Rabida ta ƙasa, lura da irin gudunmawa da shugabannin wannan jiha suke bayarwa ga cigaban hidimomi na Alkur'ani mai girma da dukkan abin da shafi sha'anin addinin Musulunci, ta ga ya dace ta karrama mai daraja gwamna da mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara da Special Advisor Religious Matters a wajen wannan taron. Don haka zan sake gayyato Liman Abdullahi Salihu Aleru domin ya gabatar da kyautar mai daraja gwamna, wanda SA zai wakilce shi ya karɓa a wajen wannan haɗuwa mai tarin albarka da muka haɗu domin karrama wakilan jihar Zamfara a wajen musabakar Rabida karo na 14 da ta gudana a kwanakin da suka gabata.
Assalamu alaikum. Ga wannan kyauta a kai mai daraja gwamna daga wannan kwamitin. Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah mai jagoranci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, sai kyautar shi Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti, shi ma zai karɓa hannun Liman Abdullahi Salihu Aleru.
Assalamu alaikum. Kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Allah shi maka buɗe, shi ma jagoranci. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.
Liman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai karramawa ta gaba zuwa ga mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, wanda zai amfani da wannan dama in gayyato To, zan amfani da wannan dama in gayyato sakataren kwamiti wakilci mai girma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, wanda sakataren sa yake wakilta shi a wajen wannan taro, kuma.
Kuma zan amfani da wannan dama in gayyato wakilin shugaban Rabida na jihar Zamfara kuma sakataren ƙungiyar Rabida a jihar Zamfara, Alaramma Jamilu Dan Magori, domin hannanta wannan karramawa zuwa ga mai girma kwamishina kuma a shugaban kwamitin musabaka a jihar Zamfara.
To, ina gabatar da wannan kyauta ta mahaddata Alƙur'ani zuwa ga mai girma kwamishina kuma shugaban kwamitin musabaka, da fatan Allah ya sanya albarka.
To, anan ne muka kawo ƙarshen gabatar da wannan karrama zuwa ga 'yan takara da kuma shugabanninmu da ya gudana a cikin wannan masallaci a wannan rana ta Asabar, 5 ga watan Safar shekara ta 1446, daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2024. Yanzu lokaci ya da zan gaito mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau ya gabatar da jawabin shi, wanda Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti yake wakilta. Zai gabatar da jawabi a madadin mai daraja gwamna a wajen karramawa ga mahaddata Alkur'ani mai girma kuma wakilan jihar Zamfara a wajen musabakar Rabida ta ƙasa karo na 14 da aka kammala a jihar Katsina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه المتمسكين بتلاوته وحفظه وتدبر معانيه. أما بعد، manya-manyan shugabanni, musamman sakataren kwamitin musabaka na jihar Zamfara da sakataren ƙungiyar alarammomi Rabida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, da kuma 'yan kwamiti Dr. Samin da Malam Salis da babanmu malaminmu Liman Sheikh Aliru da sauran 'yan uwa masu daraja da kuma iyayenmu mata da suka tai suka yi wannan musabaka, Allah ta'ala ya tabbatar masu da nasara. 'Yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna cike da farin ciki da kuma jaddada godiya ga Allah ta'ala bisa ga ni'imomi da Allah yake ta yi muna a wannan jiha tamu ta Zamfara, ganin cewa duk sadda muka shiga harka ta Alƙur'ani, Allah ta'ala yana babu nasara. Wannan bai rasa nasaba da kyakkyawan manufa da mai daraja gwamna yake da shi a ɓangaren harkar Alƙur'ani da ma dukkan harkar addini. Wannan musabaƙa, labarin yinta ya zo muna taƙaitaccen lokaci, bai wuce kwana 2 ba a fara ta, amma cikin hikima da mashi'a ta Allah muka shirya, muka yi azama, muka dogara ga Allah, muka tafi wannan musabaƙa a ƙurarren lokaci, amma Allah ta'ala ya tabbatar muna da nasara. Gashi mun ɗauko wato gwarzuwar shekara, kuma bayan ma haka sai muka samu wasu position guda biyu. Hizib 20 ta zo ta biyar, hizib 40 ta zo ta biyu, hizib 40 ta zo ta biyar. Wannan ba ƙaramar nasara ce ba ga al'ummar jihar Zamfara da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Muna godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya yi mana, Domin ba ciwo kyautar yake da muhimmanci ba kawai, abinda adda muhimmanci wanda shine asasin abin da yasa aka gina musabaka shine a tarbiyyantar da matasa karatun Alƙur'ani kamar yadda Allah ta'ala ya saukar da shi. Kun ji Maryam Abdullahi Aliyu yadda ta rera Alƙur'ani a wannan gu, kamar ka ce kasin ne aka kunna, ba karatun ake yi ba a yanzu, irin karatun da sai da aka tace aka tankaɗe. To amman wannan ba ƙaramar ni'ima ce ba. Ita kanta lokacin da aka kira ta cewa za ta tai musabaka, na san sai gabanta ya faɗi cewa ƙurarren lokaci, babu maganar tirenin ba kaza. To amma saboda ta hito gidan Ƙur'ani, ta hito wato wajen mu'assasa ta Alƙur'ani, to Allah sai ya bada wato natsuwa aka tafi kuma ta yi nasara a matakin da ta tafi. Da 'yar takararmu ita ma ta hizib 20, dukansu suka samu natsuwa. Ina da tabbaci wadda ta zo ta biyu, idan ka duba makin ɗinta ƙilan da wadda ta zama ta ɗaya, ƙila bai wuce maki ɗaya ne ko biyu. To ita ma Allah ta'ala ya sa mata natsuwa ganin cewa a ƙwararren lokaci aka kira su kuma aka tafi aka yi nasara. Kwanakin baya ma mun yi irin wannan musabaka a Abuja, wadda ɗan asalin wannan jiha ya wakilci jihar Zamfara a mataki na ƙasa, kuma ya zo na ɗaya a wani mataki, shi ma ƙwararren lokaci aka tafi. Amma Allah ta'ala ya ba da nasara, wanda a kowane lokaci yanzu zai wakilci Najeriya a ƙasar Morocco domin gabatar da musabaka Alƙur'ani ta duniya da za a gabata a can. Da wannan muna godiya ga ita wato ƙungiyar ta alarammomi mai suna Rabida ta ƙasa. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi da suka karrama mu na ganin cewa jihar Zamfara ta yi musharaka a cikin wannan musabaka da ake gudanarwa duk shekara ta ƙasa. Kuma muna godiya ga karamci da suka wa mai girma gwamna na bashi award, da kuma ciyaman namu na wannan kwamiti mai albarka, kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, da kuma ni da nake memba a wannan kwamiti ko mai ba gwamna shawara a lamuran addini. Muna roƙo Allah ya saka ma wannan ƙungiya da albarka, kuma Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa su ci gaba su wuce yadda suke. Kuma a madadin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, shugaban wato kwamishinan ƙananan hukumomi, ina ba Rabida tabbaci kamar yadda suka nema a gudanar da wannan musabaka a nan jihar Zamfara shekara mai zuwa, insha Allahu wannan abu zai tabbatu, domin mai daraja gabna Dr. Dauda Lawal ba mu taɓa zo mai da buƙata ba wadda ta shafi Alƙur'ani face ya aminta da ita. Balma muna da gatan da ba wanda yake da shi. Saboda haka a madadin shugaban wannan kwamiti da 'yan kwamiti, ina ba ku tabbaci cewa wannan musabaka za a gabatar da ita a jihar Zamfara bi iznillah. Kuma za mu yi ƙoƙari mu zo da sababbin tsare-tsare ta yadda za mu ƙara muku wato gudunmuwa wajen ganin cewa wannan aiki na alkhairi kun ɗore da shi, domin samun yawaitar wato mahaddata Alƙur'ani, musamman 'ya'ya mata. Da fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muna muwafaka. Waɗannan da suka samu kyaututtuka, muna roƙon Allah ya sa Alƙur'ani ya amfane su, ya zama hujja wato gare su ba a kansu ba, ya zama wannan Alƙur'ani da Allah ya ba su ya zama silar samun rahama da tsira gare su a nan duniya da gobe ƙiyama da su da iyayensu. Mu ma muna roƙon Allah ta'ala Ya muna luɗufi da Alƙur'ani ya cece mu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, wanda mai ba da shawara na musamman ga mai daraja gwamna Malam Bello Isa Almufti ya wakilta, ya gabatar a wajen hannanta kyaututtuka da karrama wakilan jihar Zamfara a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa, wadda ƙungiyar Rabida ta kan shirya karo na 14, kuma aka gudanar da ita a jihar Katsina. Da wannan ne zan gayyato ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka na jiha kuma memba a majalisar shura ta jihar Zamfara, Dr. Saminu Talha, ya gabatar da jawabin godiya ya kuma haɗa da addu'a ta rufe wannan zama mai tarin albarka. Sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu a wata munasaba makamanciyar wannan ta hidima ga littafin Allah Alƙur'ani mai girma.
Godiya ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da ya kafa wannan kwamiti kuma ya ba shi cikakkar dama don gabatar da waɗannan ayyuka tare da kyakkyawan shugabanci daga wato shi mai girma kwamishinan lamuran masarautu da ƙananan hukumomi da kuma Honorable Special Advisor Malam Bello Isa Almufti da ya yi tsaye ganin wannan tsari na musabaka ya gudana har aka samu wannan nasara da aka samu. Godiya ta musamman ga waɗannan rabiɗa, wato membobinta na reshen jihar Zamfara, tun daga Malam Jamilu har Malam Ibrahim Ibrahim, da suka wato kawo wannan gayyata, kuma har kwamiti ya riƙa ta hannu biyu kuma aka tafi aka yi nasara a kai. Su kansu malaman waɗannan ɗalibai da iyayensu da dukkanin abokanan karatunsu da su kansu, lalle muna jinjina a gare su, don ba don da malamansu da iyayensu ba da su kansu suka dage, da jihar Zamfara ba ta ci gaba da samun wannan nasarori da darajoji da take samu ba. Mun gode, mun gode. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Addu'a.